Karsashi, Karsashi, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zubewa ta yi saman kujera tare da sauƙin numfashi yayin da ta lula cikin duniyan tunani. Lallai Allah ya jarabce su jarabta mafi girma, wai yau gidansu ne aka tashi babu abincin da za a ci. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda a da suka fi ƙarfin komai, sai gashi dare ɗaya Allah ya yi wa mahaifinsu karayar arziki. Numfashi ta ja tare da sauƙewa a fili ta furta, "Allah ka kawo mana mafita." Daga cikin gida ta jiyo sallama, jin muryar mai sallamar ya sa ta miƙe ta fita. Ganin babbar yayarsu ce Hajara ya sa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Hajara ita ce babba duka a gidan, ita ce ‘yar farin Umma, sai Suhailat da Halimatu, sai Walida da Wali, su kuma tagwaye ne, shekarunsu 6 kenan yanzu. Mama ɗaya kuma komai da komai ɗaya, Allah dai ya azurta ta da shi, wato Sidra. Ta daɗe kafin nan ta same ta, daga kanta kuma ma bata sake haihuwa ba. Suhailat da Halimatu kuma duk sun girme ta, sun girme Sidra, shekarun Suhailat 25, Halimatu kuma 23. Har yanzu Allah bai kawo musu mijin aure ba, suna dai kan ta boko tukunna. Sidra kuma shekarunta a yanzu shekara 17 kenan yanzu. Babu laifi, familin suna zaman lafiya, sai dai kan ɗan abin da ba za a rasa ba wanda zaman yau da gobe yake haddasawa. "Oyoyo Anti Hajara, oyoyo," cewar Sidra tana rungumo ta a jikinta. Murmushi Hajara ta ita ma tana faɗin oyoyo. A tsakar gida inda masu Umma ma suke zaune ta zauna suka fara gaggaisawa. Halimatu da Suhaila suka fito, bayan sun gaishe ta suka zauna aka ci gaba da hira tare. Hankalin Hajara ya yi matuƙar tashi jin yau babu ƙwayar abinci da za a girka a gidan nasu. Ga baba tun da ya fita bai da waiwayo gida ba, bare a sa ran samun wani abu daga gare shi. ‘Yan kuɗaɗen cikin jakarta ta ciro ₦5,000 aka siyi shinkafa aka kuma yi cefane, nan ‘yan matan gidan suka ɗaura girki, shi suka ci har dare. Har dare Hajar ta kai a gidan kafin nan ta koma gida. Ta shiga tunanin ta yadda za ta yi ta taimaka wa mahaifan nata. Gashi mijinta ma ba wani mai ƙarfi ba ne, ballantana ta yi masa bayanin halin da gida yake ciki. Ɗan abincin da ya ajiye musu ta ɗan tsatsakura ta aika da shi gida. Su kuma suka riƙa maneji, idan aka yi abincin rana ba za a yi na dare ba. Baba kam dai yana zaune don bashi da hanyar da zai nemo su ci. Abin da Hajara ta ƙalato da kuma wanda ma Abba ya ɗan aiko musu da shi, shi suke amfani da shi. Nan fa karatun Sidra ya fara tangaɗi, don kuɗin abun hawa ma da za ta hawa ma ta je makaranta ya zama aiki a yanzu. Wani sa'in in ta kira Kamal ya zo ya kai ta, idan an tashi ya je ya ɗauko ta. Wani sa'in kuma ma ta ji nauyin kiran shi, haka ma za ta zauna a gida ba za ta je makaranta ba. Don dole su mama suka miƙa wa kowa suka kowa ce ta nemi sana'ar yi na gida domin dai rufawa kansu asiri. A cikin wannan matsatsin da suke ne Abba ya bawa baba ₦500,000 ya ce ya fara wata sana'ar inda zai samu ya rinƙa ciyar da iyalansa, ya duba inda ya kamata yi wata sana'ar da za ta riƙe gidan shi. Bayan wani lokaci, ranar wata Juma'a, dawowar Sidra daga makaranta kenan, ta tadda mama kwance, numfashinta sai sama da ƙasa yake yi, alamar tana cikin hali na rashin lafiya wanda ya yi nisa sosai sosai a jikinta. Hankali tashi ta yi kanta ta shiga girgiza ta tana faɗin, "Mama, ciwon ki ne, sannu, baki sha maganin ki ba? Bari na kawo miki ki sha." Da ƙyar maman ta iya buɗe baki ta ce, "Magani sun ƙare." Hankali tashe sai tara ta yi waje tana faɗin, "Bari na je na faɗa wa baba." Ko da ta je ɗakin shi baya nan, sai yanzu ta tuna shigowar ta bata ga motarsa ba ma a cikin gate, ya fita kasuwa kenan. A rikici ta dawo ɗaki, ganin halin da mahaifiyar ta take daɗa shiga ne ya kuma birkita tunaninta, ta shiga tashin hankali wanda ba zai misaltu ba. Tsawon shekaru 17 kenan take fama da muguwar ciwon hawan jini tun bayan haihuwar Sidra ɗin. Cikin bedroom ta shige da sauri ta shiga dube-dube, a ƙasan filo ta samu kuɗi ta haɗa kan 'yan canji, duka ₦1,000 ne. Takardar maganin mama ta ɗauka da sauri haɗe da sassarfa ta yi waje tana faɗin, "Sannu mama, yanzu nan zan kawo miki magani ki sha." Tafiya take ko kallon gabanta ba ta yi, burinta kawai ta ganta gaban shagon mai sai da magani. Gashi shagunan maganin unguwarsu duk ƙanana ne, ba sa sai da irin maganin da mama take amfani da shi. Dole sai ta tafi babban titi kamun nan ta samu wannan magani. Kamar za ta tashi sama, haka take sharar sauri har ta iso dab da babban titi tana ƙoƙarin tsallaka titi.
Hon ɗin da ya karaɗe kunnuwanta ne ya dawo da ita cikin natsuwarta, ta ɗago kanta da sauri. Sai lokacin ta lura da gosulon da ya cike titi haɗe da hayaniyar mutane. Gefe guda kuwa daga can gaban titi sautin kiɗa ne mai haɗe da taken Najeriya ke tashi. Tsakiyar titin ko matasa ne haɗe da motoci tamkan titi. Matasa sai rawa da tsalle da ihu suke yi. Kowannen su riƙe da tutar Najeriya. Idanuwanta ne ya sauka kan wata mota da ke tsakiyar motocin. Matasa na zaune akan motar, kowannen su na sanye da rigar kalar tambarin Najeriya na tuta. Yayin da suka sanya wani da ke riƙe da kofin ƙwallo na zinariya tsakiya, ya ɗago kofin sama yana ta tsalle. Daga gefe kuwa polisawa ne suke ta faman buɗe gosulo ɗin suna cewa a ba da hanya. Kai ta saka da sauri da zummar fasa cikin mutanen ta wuce, don sai ta ƙetare titi kafin nan ta samu shagon da ake sai da magani inda ta sani. Cikin tsawa ta ji an ce mata, ke ina zaki je nan? Ki tsaya, ki tsaya tukunna sai an wuce kamun nan ki wuce. Da sauri ta juya jin da maganar inda maganar ke fita, sai ta ɗaga idanuwanta. Matasan da suke zazzaune kan motar nan ne wani yayi magana. Daga cikin su wani ya kuma yi mata hannu alama ta koma da baya. Wani irin kallo ta watsa masa mai cike da ƙunar rai, tuno yadda ta baro mahaifiyarta cikin mawuyacin hali. Cikin dakewar zuciya ta watsa musu harara dukkanin su, kana ta ce, mai ƙasa ashe shi ya halitto ƙasar ma kenan ko? Da zai ce ba za a wuce a ƙasa ba sai masu ƙasa sun wuce. Bai san darajar uwa ba ce tana can kwance cikin mawuyacin hali, saboda baku da imani baku da tausayi shine za ku ce wai ba za ta wuce ba. Da sauri ta saka kai dan gani take tsayuwarta a gun ma ɓata lokaci ne, ballantana har ta saurare su ko kuma ta biye musu. Ƙoƙarin kuma dakatar da ita suka yi, wanda yake tsakiyar su riƙe da ƙwallon ne na zinari ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu alamar su rabu da ita. Da sauri ta riƙa fasawa cikin tarin jama'ar nan ta tsallake titi, wani shago da ke nan ƙetaren titi ta shiga, sai dai kan babu kowa a cikin shagon. Waige-waige ta shiga yi tana duba mai shagon amma baya ciki, ko yaron shagon ma ba sa nan. Can ta hango shi tsaye ta waje yana aikin ɗaukar mutanen nan a waya. Cikin hanzari ta zo inda yake ta ce, malam, ka zo ka bani magani, ka bar wurin sana'anka ka je kana yin wani abu daban. Ka zo kana kallon mutanen da ba sa da aikin yi. Ido ya waro ya ce, ke su ne marasa aikin yi din? To wallahi a kansu sai na iya kulle shagon nan mu je mu tashi a babban filin taro. Da daddare ƙarfe 8 ma duk wanda ma ya zo shagon nan ma ba sami na zai yi ba. Muna can muna murnar nasarar da ɗan Najeriya kuma ɗan jiha ta Kaduna ya buga ƙwallon duniya ya ciyo gasar mu Najeriya a ƙwallon duniya baki ɗaya. To bari ki ji, wannan taron da za a yi gwamna da shugaban ƙasa ne suka shirya shi. To ki daina ma yi musu kallon ma marasa aikin yi, domin dai ba su rasa aikin yi ba. Baki ta taɓe dan ita bata ma san meye ma'anar wani ƙwallo ba, dan ita gani ma take musu masu buga ƙwallon ma marasa aikin yi ne kuma ma wahalallu. Su je su yi ta gudu duk su haɗa zufa su, wani ma har karyewa yake, wani ma ya ji ciwo. Babu rashin, in ba rashin aiki ba me zai kawo har ka je inda zaka je ka ji ciwo? Ta ce, ni dai kan mu je ka bani magani, ciwon mama na ya tashi, daga nan sai ka tafi ma gurin taron, in ka ga dama ma in ka je ka kwana a wurin ni bai shafe ni ba. Karɓar takardar maganin da kuɗin yayi ya shiga shagon ya ɗauko mata, ko da ya ƙirga kuɗin ya dube ta ya ce, ya na ga 1000? Maganin 3,500 ne. Fuska ta maraice ce ta ce, dan Allah kai haƙuri ka bani maganin, zan kawo maka cikon idan babanmu ya dawo, yanzu baya nan ne kuma wallahi ba ta jin daɗi sosai. Ta ƙarashe maganar kamar za ta zubda masa ƙwalla. Kasancewar ya santa don kusa a nan shagon nasa suke siyan maganin duk sanda ma ya ƙare, ya ce to ta je an jima ta kawo masa cikon. Ta karɓa tare da yi masa godiya ta fita ta juya da sauri domin komawa gida. Ta can bayan motocin da har yanzu suke ciki akan titi ta wuce. Tana isa gida ta samu mama har a lokacin ma a kwance take. Ruwa ta ɗibo ta ɓare magani ta zauna gefenta ta ɗan tallafo kanta ta saka mata maganin a baki tare da ruwa ta sha. Cikin hankali lokaci a ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Numfashi sai da ta sauke tana kallon fuskar mama da take bacci. Ƙwalla ɗaya da ya cika idanuwanta ne suka zubo yayin da ta fara zancen zuci tana tunanin halin rayuwa da za su tsinci kansu a gaba. Allah sarki, uwata, a sanadiyan haihuwata kika samo wannan ciwon, gashi ma har yau ma kina fama da shi. In Allah Insha Allah kamar yadda kika samo shi a ta sanadiyata zaki warke da yardan Allah. Ta miƙe ta shiga kimtsa musu ɗakin da yau maman bata samu damar gyara shi ba saboda ciwon ta da ya tashi. Mama ta jima tana bacci sai wajen bayan la'asar kafin nan ta samu ta farka. Zuwa lokacin kan alhamdulillahi jikin nata yayi sauƙi sosai, kasancewar cuta in ya tashi aka samu maganin shi matuƙar ba na ajali ba ne to haƙiƙa yana samun sawaba. Ko da baba ya dawo sai Dira ta je ta amso sauran cikin kuɗin mai magani har da ma 1000 da maman ta ɗauka a ƙasan filo ta maida mata, kana ta wuce ta kai ma mai magani cikin kuɗin shi. Washe gari ranar Asabar tun da safe su Suhailat ke ta shiri. An sha wanka an ɗau kwalliya, Halimatu na tsaye gaban miro sai faman feshe jikinta take da turaruka. Sidira kam na kwance tana ta sharar baccinta. Suhaila ce ta matso bakin gado ta shiga bubbuga ta. Miƙa ta yi haɗe da salati ta juyi tana ƙoƙarin kuma komawa baccinta. Suhailat ta kuma bubbuga ta da ƙarfi tana faɗin, wai ni kam ba kya gajiya da bacci ne? Wai duk surutun da za a yi ta yi a kanki ma idan ma kina bacci ke ba kya ji hankalinki kwance za ki ci gaba da bacci ba za ki farka ba? Yanzu fa ƙarfe 11 har da rabi amma wai mutum na bacci wai ba zai gaji ba? Cikin magagin bacci yayin da idanuwanta suka rufe ta ce, to ni me zan yi miki Anti Suhailat, Allah ni baccin bai ishe ni ba ne shi yasa ban tashi ba. Ganin tana kuma ƙoƙarin komawa bacci duk uban bugun nan da aka yi mata ta ce, to da me? Dama ke mai bacci, bacci na isan ki ne, dalla tashi ko ba za ki je gidan abban ba ne. Tuni Sidira kam ta koma baccinta bata ma san ma abin da take faɗa ba, ballantana har ta bata amsa. Halimatu da ke gyaran gyalen da ta yafa ta ce dama kin rabu da ita, dan ma ba jinki za ta yi ba, ko kin tashe ta ma ba zuwa za ta yi ba, in ba ɗaukar ta zaki ki tsumbula ta a cikin ruwan firij mai sanyi ba, shine kawai zai tashe ta. A duniyar nan ban taɓa ganin mutum mai mugun nauyin bacci irin yarinyar nan ba. Fita suka yi suka rabu da ita, ita ko bata ma san ma suna zancen ba, ballantana ma har ta san ma me suka ce. Sidira tana da nauyin bacci sosai, sai a ce a suɗe tana gurin tana bacci bata ma san ma me aka aikata ba. Sanin nauyin baccin nata yasa duk ranar makaranta bata yadda ta koma bacci da asuba, da ta tashi da asuba shikenan. Ai kuwa bata farkawa sai wajajen ƙarfe 12:30. Bata farka ba a yau din ma sai wajen 12:30. Bayi ta faɗa ta yau brush tare da wanka ta ɗauro alwala don lokacin an fara kiraye-kirayen sallar azahar. Sai da ta gabatar da sallah kafin nan ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ita ba wata ma'abociyar fenti fuska da kwalliya bace a rayuwarta. Fauda da man lips kaɗai ta shafa sai turare da ta bi jikinta da shi. Amma ta yi kyau sosai abunka da mai kyau. Ɗakin mama ta tafi ta same ta zaune akan sallaya, zama ta yi ta gefenta ta ce mama ya jikin naki? Ai na ji sauƙi sosai Sidra. Ta ce Allah ya ƙara miki lafiya. Mama ta amsa da amin. Kana ta miƙe ta je ta haɗa ruwan zafi da Lipton ta yanko biredi ta dawo kusa da mama ta zauna tana sha suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan. Dan ƙarfe 2 Sidira ta yi shirin Islamiyya sai wajen ƙarfe 5:30 ta dawo gida. Sai yamma su Suhaila suka dawo, Sidira na zaune a ɗakin su tana ta duba littattafanta da suka shigo. Halimatu ta zube bakin gado, Suhaila kuma ta wuce bayi. Sidira ta dubi Halimatu ta ce anti Halimatu ina kuka fito ne? Da mamaki ta ce au baki ma san inda muka je ba? Suhaila da ta fito daga bayi ta ce ina kuwa za ta sani mutum kamar bugagge idan ya fara bacci baya gajiya. Ke da nake ta yin tashin ki ki tashi mu je gidan Abba mu karɓo tsaraba kika ki tashi ba shikenan ba. Littafin hannunta ta rufe ta ce karɓo tsaraba kuma waye yayi tafiya ya dawo? Murmushi Suhaila ta yi tare da faɗin ai ya Isman ne ya dawo gashi ma mu ya ba mu duk ma zaman da muka yi a gidan ma yana can abokansa ma sun haɗa masa shagali na musamman. Halimatu ta ce wallahi ni na matsu na gama yanda ya koma. Na ji an ce ya ƙara kyau ya canza gaba ɗaya. Ido Sidra ta bi su da shi sai yanzu ta fahimci wanda ma suke nufi, wato Usman babban ɗan Abba mazaunin ƙasar Spain. Tana dai jin sunansa amma san ma bata san shi ba don tun tana ‘yar ƙarama ya bar ƙasar nan kuma ba wani zuwa yake yi ba. Da girmanta dai za ta iya tunawa sau ɗaya ta samu labarin ya zo, lokacin ma bata Kaduna ta je Zaria wajen kakarta mahaifiyar mama. Maganar Suhaila ce ya katse mata tunani jin tana faɗin ai wallahi sai ma kin gan shi ma ranar da na je gidan Abba na samu suna bidiyo call da Ummi, ke kin gansa kuwa? Abun ba a cewa komai. Abun ba a cewa komai. Girmansa ya ƙaru da ya ciyo wa Najeriya ƙwallo. Ke? Za ki sani. Sidira kan ma da ido ta bi su jin yadda ma suka dage sai zuzuta shi suke.
Baki ta taɓe don ita bata ma san shi ba, ballantana ma har ya dame ta da zuzuta shi da ake. Wayarta da ke tsuwa ta ɗauka, ganin Kamal ne ke kiran nata, ta saki wani lallausan murmushi kana ta miƙe tsaye ta je. Ta bar su nan suna ci gaba da hiran Esman, ita kuma ta tafi wurin masoyinta Habibinta. Washe gari da safe su Halimatu suka kuma shirin zuwa gidan Abba. Yau kam Sidra ba ta koma bacci ba, dan yau tun kan gari ya waye haske ta kwashi wankinta da na mama ta ce za ta yi. Ko da suka gama shirin, dubanta Suhailat ɗin ta yi ta ce, "Ke, tashin mu je, ko baccin naki zaki soma." Miƙewa ta yi ta je ta ɗau gyalenta, kasancewar a shirye take don tana gama wanki ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga lace. Ta yafa gyalenta a kanta suka fito ɗas. Sai da ta shiga ɗakin mama ta faɗa mata ma inda za su kafin ta fito. Suna fita suka tare a Nafe suka shiga gidan Abba. Suna isa Suhailat ta biya mai adaidaita suka shige gida. Da sallama suka shiga falo, Ummi da Yusra da ke zaune cikin falo suka amsa musu, suka karaso ciki tare da gaishe da Ummi. Ummi ta ce, "A'a, tun ba ku zauna ba. Tun ba ku zauna mana." Suka zauna suna mai ci gaba da gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska tana tambayar su iyayen nasu, suka ce suna gaishe ta. Yusra ta gaida su Suhaila dan su ne gaba da ita. Miƙewa ta yi ta zo kusa da Sidra ta zauna tare da buga cinyarta ta ce, "Na gaida yayuna, ke ba za ki gaishe ni ba ne eh?" Hararar ta Sidra ta yi ta ce, "Kin raina ni fa, akan ni ɗin ban girme ki ba ne kike cewa wai in gaishe ki?" Baki Yusra ta riƙe ta ce, "Ko kunya ma baki ji ba? Ke ɗin ce kika girme ni, amma yarinyar nan kin raina ni." Murmushi Ummi ta bi su da shi. A koda yaushe idan suka haɗu, burin kowacce su ta ce ita ce gaba da ‘yar uwarta. Sidra da Yusra sa'anni ne, tsakanin su bai fi tazaran watanni ba. Suhailat da tun shigowar su falon ta kafe katon hoton Esman da ke liƙe jikin bangon falon. Yana sanye ne da kayan ƙwallo, yana ɗan sunkuyowa yana dafe da ƙwallo yayin da ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ainihin kyansa da siffarsa na nazaratan maza ya bayyano sosai cikin hoton Esman, handsome ne na ƙarshe. Sosai ta shagalta da kallon hoton da take jin sa har a cikin jinin jikinta. Suhailat tana mugun son Esman, hakan kuwa yana daga cikin abun da ya hana ta fidda gwani ta yi aure, domin shi ne a gabanta. A ɓangaren Halimatu ma kuwa haka abun yake, sai dai kan ita takan ɓoye son da take masa, amma a can ƙasar ranta soyayyarsa ce zaune a cikinsa sosai. Takan ɓoye ne saboda ‘yar uwanta da take bayyana son da take masa a ko'ina, wanda shi ma bai san ma suna yi ba gaba ɗayansu. Ganin kallon hoton nashi ba zai wadatar da ita ba, sai ta ɗan muskuɗa kaɗan tare da dukan Yusra da suke hira ta ce, "Yusra, ya Esman fa, Allah dai ya sa yana gida, yau mun zo ne mu yi masa sannu da hanya." Ummi ta ce, "Ai kuwa yau idan ma da ba ku same shi ba, zan ce ku huta abinku da jigilan hanya. Yana nan, amma ina ga bacci yake bai tashi ba, dan jiya ma sai wajen ƙarfe 1 na dare suka shigo gidan nan, ko ma ɗaya da wani abu." Murmushi Suhailat ta yi tare da faɗin, "Yana huta gajiya kenan, ya kamata kam ya huta." Ji ta yi kamar ta tashi ta je ɗakin nasa ta iske shi a can yana bacci ta ga halin da yake ciki. Magana ta soma yi a ranta, tausa ya kamace ta tun daren jiya zuwa yau. Kaga in an yi maka tausa sai ka huta da kyau. Murmushi ta sake sakewa a fili, kasancewar ta kwatanta yadda za ta rinƙa yi masa tausa har yayi bacci mai daɗi. Sidra kuwa hirarsu suke kan lokacin da suka yi kandi ɗinsu, suka shiga kallon hotunan graduating ɗinsu a wayar Yusra, don secondary school ɗaya suka yi tare. Yusra ce ta kece da dariya ganin wani hoton da su Sidra ta zazzaro manyan idanuwanta ta ce, "Dan Allah dubi ido, kina kallon mai hoto kamar ma kin ga dodo." Sidra ta ce, "Amma dai mai hoton nan kan ya cuce ni, dubi dan Allah yadda ya min da ido. Ko ma dai ma wayar ki ce ma, ko ma in ce ke ba wannan ya cuce ki, ba daga gunsa ba ne, daga gunki ne." Cikin muryar dariya Yusra ta ce, "Wallahi kada ma ki ma waya ta shari, ke kika zazzare idanuwanki kamar ma baki taɓa ɗaukar hoto ba. Ai akwai asalin hoton da aka wanke yana nan a ɗaki na, zo yana nan a ɗaki na, zo ki gani, zaki san ma ba waya ta ke miki sharri ba." Suka miƙo suna dariya suka shige ɗakin Yusra. Nan ta ɗebo musu hotuna suna kallo suna yi wa junansu tsiya. Daga can falon Sidra ta jiyo ringin ɗin wayarta da ta bari akan falo. Cikin sauri na musamman ta san wa ke kira jin sautin, wato Kamal ɗan dan shi kaɗai ta saka wa wannan sauti da ke kira ɗin. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Ina zuwa." Ta fito falo, kafin ta isa inda wayar take kiran ya yanke. Ta ɗau wayar tana ƙoƙarin juyawa ta koma ɗakin Yusra, ta jiyo Ummi da ke waya tana faɗin, Da dai ka fito ka yi break ɗin a falo, gashi ma an zo gaishe ka, ana jiran ka tun ɗazu. Daga cikin wayar Esman ya ce, "Ummi, ki bada a kawo min breakfast ɗin nan ɗaki kawai dai, idan na gama zan fito, ko wanka ma ban yi ba har yanzu, gajiyar ma bata sake ni ba." Ummi ta ce, "To bari a kawo maka." Ta sauke wayar tare da dakatar da Sidira da ta tsuguna ta tsura hannu akan handle za ta buɗe ƙofar. Yusra ta ce za ta buɗe ƙofar. Yusra ta ce, "Zo Sidira, ki kai wa yayanku abun karyawa ɗakin shi." Da sauri Suhaila ɗin ta ce, "To bari na kai masa." Murmushi Ummi ta ce, "A'a, bar shi ita ta kai masa, ga ƙannenku suna guri sai su yi daɗin girma, sai su ji daɗin girma girmama ku kenan. Ya kamata in akwai ƙanana a wuri a rinƙa aikan ƙanana ko ba manya ba. Zo ki kai masa, ga abincin nashi a can akan dining, ɗauka ki kai masa." Yiwowa ta yi a sannu ta taka zuwa inda dining ɗin yake, ta ɗauki tire ɗin da aka shirya masa breakfast ɗin ciki ta kai masa a cikin ɗaki. Ɗan dim ta yi tsaye a gurin don ma bata san ta ina ne ɗakin nashi yake ba. Duk da zuwanta take gidan, daga ɗakin Yusra sai na Ummi sai kuma na Abba kawai ta sani a ɗakin a gidan, amma bata san ɗakin shi ba shi. Ganin ta tsaya ne a gurin yasa Ummi faɗin, "Kai masa mana yanzu. Wannan sarkin mitar zai fara ƙorafin ba a kai masa da wuri ba. Bi ta ƙofar kicin ki kai masa." A hankali ta nufi ƙofar kicin ɗin, ba wai ko don ta san ma daga ina za ta tafi har ta kai kanta inda ɗakin yake ba, kawai dai ta bi ne kamar yadda umman ta bata umarni, shine yasa ta bi. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.